Can kuma sai muka ji 'yan ɗariƙa sun haɗu sun yi lakcoci a garin Kano. Har da yaran nan na Bauchi sun fito sun yi lakcoci a Kano, har inda ɗaya daga cikinsu yake cewa Salatul Fatihi ta fi Salatul Ibrahimiyya. 'Yan uwa salafawa a Najeriya suka ta mai da martani. Ba za ku rasa jin martanin Baffa Hotoro ba da shi da Abu Aman sun ta mai da martani kan wannan. To
Baba Sa'idu suna daga cikin wanda suke yin da'awar yaƙar ƙungiyanci, ba kaza ba kaza ba kaza ba kaza, ai bai kamata ba, raba kan al'umma ne, kaza kaza. Amma a haƙiƙa kuma su ne suke ƙungiyancin a haƙiƙa, kuma ƙungiyancin ma mafi muni, mafi muni. Wato kaga yanzu 'yan ɗariƙa sun zo Kano sun yi lacca, gaskiya ne, sun kuma ɗauko wa'yansu daga garin Bauchi sun haɗu sun yi laccar. Wannan haka yake, har kuma a wajen nan suka faɗi abin da suka faɗi. To amma Baba Sa'idu, abin da ni ya ɗaure min kai shine, wato haka ayyana garin da 'yan ɗariƙa suka yi laccar, amma ƙila ban sani ba ko hassada ce, ko dattin zuciya ne, ko ƙyashi ne, ko rashin adalci ne, ko hiƙidi ne, ko menene, sai ka rufe ido. Wato duk laccar da aka yi wanda sanadiyar laccar shine raddi ga waccan laccar ta 'yan ɗariƙa da suka zo suka yi a kanan nan, yanzu an yi zama biyu, amma har yanzu baka ga ko ɗaya ba, ko har yanzu baka ga ko ɗaya ba, Baba Sa'idu. Duk laccar da aka yi guda biyu, sunan ma laccan ma tamu ba irin tasu bace. Ashe kenan akwai wata irin tasu, ita ce ta zage-zage, dan zage-zage suka zo suka yi a wajen, da cin mutunci da abubuwa haka na ƙage da ƙazafi da jahilci da suka yi. Mu kuma muka sa wa laccan mu tamu ba irin tasu bace. To amma kaga saboda ka shigar da wata manufa cikin tafiyar, kai duk baka ga wannan ba, kai duk baka ga wannan ba, eh, kai duk baka ga wannan abu da aka yi ba. An yi zama biyu amma duk baka gani ba. Amma kaga ta yaranka, ko ka ce su Abu Amman, ko ka ce su Baffa Hotoro, su kawai ka gani. To wannan ai shine kungiyancin, wannan shine kungiyancin. Wato na fahimci ni a fahimta ta abin da yasa ka tabbatar da wannan laccar da aka yi shine, wato kana ganin wannan laccar ta martani ga 'yan ɗariƙa ba za a yi ta ba sai da yadda na Malam Abdul Wahab. Kawai ni abin da ni na fahimta kenan. Wato kai a tunaninka wannan laccar da aka yi har guda biyu, wanda sun yi ranar Juma'a ne, ranar Asabar aka ba su amsar ta, bu zai yiwu ba kuma la yu'qal a ce kai baka gani ba. La yu'qal, bu zai yiwu ba. Wannan dole ka sani, dole ka sani. Ba wai irin sani ba ne wanda za a ce ai ka jahilci cewa ba a yi musu raddi ba. Dole ka san an musu raddi. Amma ni abin da na fahimta, wato saboda ka san raddin nan da aka yi wa 'yan ɗariƙa a Kano bu za a gabatar da shi ba dole sai da yaddar Malam Abdul Wahab. To kai kuma baka so ka kawo wani abu wanda Malam Abdul Wahab yayi da za a ce kai yayi ƙoƙari a nan. Kai so kake ka rufe kawai, so kake a gan shi da baki kawai. Shi yasa to laccan ma da aka yi wa 'yan ɗariƙa raddi, to tsaya ka nuna ma ba a yi ba, tsaya ma ka nuna ma baka san ma an yi ta ba. Amma jama'a ai suna da hankali, wanda duk waɗanda kake faɗi babu waɗanda suka je suka samu masallaci a kanan kuma suka zauna suka yi wa waɗannan raddi, in banda dai ɗaliban waɗanda dai kake zagin su Malam Abdulwahab su ne dai. Kuma tabbas ba zai yiwu a ce an yi wannan laccar ba tare da sanin Malam Abdulwahab ba, ba zai yiwu ba, ba tare da goyon bayansa ba, ba zai yiwu ba. Dole ya san za a yi. Kuma inda Malam Abdulwahab ya ga dama bai so a yi ba, yana da iko ya hana.
To amma tunda yanzu an yi, kuma duniya ta gani, an yi wa 'yan ɗariƙar raddi da suka zo Kano suka yi wannan, to kai kuma ba ka so ka faɗi wani abu wanda jama'a za su fahimci cewa ai Malam Abdulwahabi ya yi ƙoƙari ta nan, shi yasa sai ka zama makawo ƙarfe kawai, sai ka ce wai wa'yansu 'yan salafiya sun yi raddi. Wato 'yan salafiya kawai ka gani sun yi raddi. Duk zaman da aka yi guda biyu duk baka gan shi ba ko. To wannan ai shine ƙungiyancin, Baba Sa'idu. Wannan shine ai ƙungiyancin, rashin adalci, rashin ajiye abu a inda yake, ta'assubanci. Wannan shine ainihin ma bid'ar, ai bid'ar ƙungiyancin wannan shine kaga abu zahiri ka ce baka gan shi ba, an yi abu ka nuna ba ai ba, ka san abu ka nuna baka sani ba. Saboda me? Saboda ba yaranka ne suka yi wannan lakcar ba. To ai wannan shine ƙungiyancin ai. Kuma wallahi wannan haramun ne, kuma ba sunna ba ne, kuma wannan ba ilimi ba ne, kuma wannan ba nagarta ba ne. Ai alal aqal ko da ba yaranka ne suka yi wannan lakcar ba, tunda dai aiki suka yi wa sunna, ai ka nuna an yi, ai ka yaba abin. Amma saboda ba yaranka ne suka yi ba, sai ma ka ce yaranka sun yi. Ai kamata yi yaran naka da suka yi, kamar yadda wa'ancan suka samu wani masallaci suka yi, sai yaran naka su samu masallaci su ma su yi, amma ba su yi ba. Sai kuma aka samu wa'ansu wanda suke da alaka da wa'anda kake zagi, sai kuma suka zo suka samu masallaci suka yi. Saboda ƙungiyanci da kuma wani abu dai na zuciya, sai kwata-kwata karfa ido ka nuna ai ba ai ba. Wallahi wannan dai ba kimar ka bace, wallahi kana zubar da kimar ka wallahi.
Daga cikin abin da na ji wani jahili yayi daga ciki shine ya ce su a wajensu, ya ce a wajensu su 'yan ɗariƙa, ya ce Salatul Fati ya fi Salatul Ibrahimiyya. Haka ya ce wallahi. To kaga ma ɗan tsintsinci inda aka yi karatu ba inda aka yi zagi ba sai.